Da abin da suka yi rowa da shi ranar tashin alkiyama. Walillahi mirasu samawati wal ard. Mu sani ga Allah fa gadan sammai bakwai, gadan kasai bakwai duka na Allah ne. Wa kana Allahu bima ta'maluna khabira. Allah ya kasance dangane da abubuwan da muke aikata mai ba da labari ne. Yan uwa, tsaya ku ji wata hadisa da ta faru da Annabi Sulaiman. Ku ga Annabi Sulaiman annabin Allah ne. Har a tashi alkiyama, in dai maganar mulki ne, babu wani ɗa da Allah zai ba kwatankwacin mulkin da aka ba Annabi Sulaimana, domin da kansa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah yake cewa me?
رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Annabi Ibrahim, Annabi Sulaiman ya ɗaga hannu ya ce rabbi habli mulka, ya Allah ka bani mulkin, mulkin da zaka bani la yanbaghi li ahadin min ba'di, duk wani wanda zai biyo bayana ba za a bashi kwatankwacin irin mulkin da zaka bashi a bayana ba. Innaka antal wahhab, Allah kai alwahhab ne, mai kyauta ne. Annabi Sulaiman sai da aka waye gari yana mulkin mutane, yana mulkin aljanu, yana mulkin dabbobi, yana mulkin tsuntsaye. Tunda Allah halicci duniya babu mutumin da Allah madaukakin sarki yasa iska take kai shi inda yake so sai Annabi Sulaiman. Wali Sulaiman riha.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
Na'am.
وعسلنا له عين القدر.
Bayan nan
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Allah ya ce wali Sulaiman riha, mun hore wa Annabi Sulaiman iska, guduwa shahrun warwawa shahar, tafiyarta ta wuni wata, tafiyar wata guda ne, warwawa shahrun, kwananta ma tafiyar wata guda ne. Wa asalna lahu ainal qitr. Allah ya ce mun lausasa wa Annabi Sulaimana ainal qitr, sarrafa duk wani ma'adani, duk wani ƙarfe da ka sani Allah ya hore wa Annabi Sulaiman. Wata rana Annabi Sulaiman yana cikin majalisarsa ya fito da abinci, sai ga wani mushriki ya zo. Mushriki fa, ba Yahude mushriki, yana jin bakar yunwa. Annabi Sulaiman ya hana shi abincin nan. Mutumin ne ya ga Annabi Sulaiman zai cinye abincin ne, ya ce ina fa da buƙata abincin ne, ya ce ba za ka ci ba. Ya ce laisa laka hazzun fihi, baka da rabo a cikin wannan abincin. Hankalin wannan mutum ya tashi, ya ce fa idan ban ci abincin nan ba fa komai zai iya faruwa. Annabi Sulaiman ya ce laisa laka hazzun fihi, baka da rabo a cikin wannan abincin. Annabi Sulaiman ya gaya ma Bayahudi wannan magana. Wannan Bayahudi ya ce mishi saboda me ya kai bawan Allah? Ya ce li'annaka aduwwullahi, saboda kai maƙiyin Allah, kai mushriki ne. Annabi Sulaiman ya cinye abincinsa tas, ya suda kwano, ya hana wannan mushriki. Yana gama cin abincinsa Allah ya aiko mala'ika Jibrilu. Allah ya ce wa Annabi Sulaiman abin da kai ban ji daɗi ba. Allah ya ce ban ji daɗin abin da kai ba. Annabi Sulaiman ya ce saboda me? Ubangiji ya ce ya bawa na zai zo yana da buƙatuwa, ka ɗauki abinci ka bashi, ka hana shi. Ya ce ya Ubangiji wannan maƙiyinka ne, mushriki ne. Allah ya ce kai yake wa ƙiyayyar, kai yake wa shirkar. Ya ce tunda na halice shi yake mun shirka, kuma tunda na halice shi nake ciyar da shi. Ya ce sai kai rana ɗaya. Ya ku bayan Allah ku kiyayi rowa. Rowa masifa ce. Wallahi ‘yan uwa, idan rowa ta gawurta tana mai da mutum munafiki. Almunafiquna wal munafiqatu.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض.
Ya suke?
يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم.
Tuni.
نسوا الله فنسيهم.
Ya suke?
إن المنافقين هم الفاسقون.
Allah ya ce almunafiquna munafikai maza, wal munafiqatu da munafikai mata, ba'dhum min ba'din, sashe su daga sashe.
Da munafukar da ke titin na Gwamatse da munafikin da ke Fulani Road, ba'dhum min ba'd, duka iri ɗaya ne. Da munafikin Kabala da na Shooting Range, duk iri ɗaya ne. Da munafikin unguwar Kawo, unguwar Kaji ko ta Shanu ko ta Agwagi, da munafikin Kawo, duk iri ɗaya ne. Munafikin da ke Rigacikun da na Barakallahu iri ɗaya ne. Munafikin da ke jihar Kaduna da munafikin da ke Enugu ɗaya ne. Ba'dhum min ba'd. Ya suke? Ya'muruna bil munkari, su munafikai suna umarni da abubuwan ki, wa yanhauna 'anil ma'ruf, munafikai na hana aikin alkhairi, wa yaqbiduna aydiyahum, suna maki hannuwansu, su marowata ne. Nasullaha, sun manta da Allah, fa nasiyahum, Allah ya manta da su. Innal munafiqina humul fasiquna. Allah ce lalle munafikai su ne fasikai. Haka wasu daga cikin 'yan siyasa, kuɗin nan ba na uwarku ba, ba na ubanku ba, dukiya ce ta Allah. Allah da kansa ya ce wa atuhum
وآتوهم من مال الله الذي آتاكم.
Wa atuhum, Allah ce ku ba su. Da ni da kai da mu da ku duk muna da haƙƙi a dukiyar gwamnati, dukiyar fai'uci. Min malillahi allati ataykum, daga dukiyar Allah da ya baku. Min malillahi allati atakum, daga dukiyar Allah wanda Allah ya baku, ku ɗauka ku ba bayan Allah. To yau sai an zaba. In dai kuɗi kake so hannun ɗan siyasa, to yau mai waƙa, ai sa waƙa ta jira wani ƙarin bayani. Ƙarin bayani kenan, ciro haƙƙin Allah da ya ban ka bani. Yanzu yanzu nan imam ya karanta a cikin sallah raka'a ta farko, ayar tana da ban tsoro. Duk wanda ke da hankali aka karanta masa wannan ayar, wallahi sai gabansa ya faɗi. Allah yana magana da masu kuɗi irin waɗannan baƙaƙen marowatan, ya ce kam taraku min jannatin.
كم تركوا من جنات وعيون.
Allah ya ce kam da yawa taraku min jannatin wa uyun, sun bar gonaki, sun bar mare-mari, gidajen gona iri daban-daban. A cikinsu Allah ya ce wazuru'in.
وزروع ومقام كريم.
Wazuru'in, ga shuke-shuke, wani gidan gonansa ba abin da bai dasa ba, ba abin da bai shuka ba. Wa maqamin karim, ga manya-manyan mukamai bayan nan.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Allah ya ce ga ni'imomi iri daban-daban a cikinta, fiha fakihina, akwai kayan mare-mari. Sai Allah ya ce kazalika wa aurasnaha.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Kamar haka ne suka mutu, wa aurasnaha qauman akharina, muka gadar ma wasu mutanen na daban. To inda tashin hankalin yake, fa ma bakat alaihimus sama'u.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Kanu munzarin. Lalle Allah ramma na cikin wani hali. Allah ya ce fa ma bakat alaihimus sama'u, sama ba te kuka da mutuwarsu ba, wal ardu, ƙasa ba te kuka ba, wa ma kanu munzarina. Ba su kasance waɗanda ake mawazi su asu ba. Dan uwa, wallahi da sadaka da kyauta lokacin da kake dare zaka yi shi, da ka mutu magana ta karewa. An fi qumin ma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut.
وأنفقوا مما رزقكم الله من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني.
Me ke faruwa ne? Wa anfiqu mimma razaqnakum, wa anfiqu mimma razaqnakum.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب.
Me zai yi?
فأصدق وأكن من الصالحين.
Ka'idar Allah.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها. والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce wa anfiqu, ku ciyar, mimma razaqnakum, daga abin da muka azarta ku, min qabli an yati ahadakum al-maut, Tun gabanin mutuwa ta zo wa ɗayanku, fa ya kula rabbi laula akhartani, ya ce ya Ubangiji, ina ma a jinkirta mani, ila ajalin qaribin, zuwa ga ajali mafi kusa, fa asaddaqa, in yi sadaka, wa akun minas salihin, in zamo cikin bayan Allah na ƙwarai. Walai yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah bai jinkirta mu wata rai idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah mai ba da labari ne da abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda haka ya ku yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku baiwa bayan Allah haƙƙinsu. Duk alƙawuran da kuka ɗauka, duk alƙawarin da kuka ɗauka lokacin kamfen, wallahi ku cika. In kun ki ƙarin bayanin da kuke cewa za mu zo mu yi, to za ku yi babban ƙarin bayani a gaban Allah idan alƙiyama ta tsayi. Domin mafi yawa daga cikinku munafukai ne, munafukai ne. Mutum ya zo kamfen ya sharara wa mutane ƙarya, ana zaɓensa, yau bai wannan ƙasar, gobe bai wannan ƙasar, ana sace jama'a a jiharsa ko a jikinsa, ana kashe jama'a a jiharsa ko a jikinsa, bai damu da larurar al'ummarsa ba. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Wa minhum, daga cikin munafikai yan siyasan da ke alƙawari, man ahada Allah, akwai masu yi wa Allah alƙawari, domin alƙawarin da suka yi mutane ba mutanen suka yi mawa ba, Allah suka yi mawa. La in atana min fadlihi, in Allah kai mu ga falalarsa, Allah ba mu daga falalarsa, la nasaddaqanna, za mu yi sadaka. Ba za su bar al'umma cikin poverty alleviation ba, za su yi sadaka. Wala nakunanna min as-salihina, za su zama cikin bayin Allah na ƙwarai. Duk yanda za su kare haƙoƙin da Allah ya ɗora a kansu guda biyar, za su tsare wa mutane addininsu, za su tsare wa mutane jininsu, za su tsare wa mutane dukiyarsu, za su tsare wa mutane hankulansu, za su tsare wa mutane nasabarsu. To yau duk biyar ɗin nan sai wanda Allah ya kiyaye maka, amma in dan ta wa'innan ne, ba abin da za su yi maka, ba matsalarsu ba ce. Yau a ce suna waccan ƙasar sun je shan ice cream, gobe suna waccan ƙasar, wai ka rasa ma ina suke tafiya. Ga wa'azi nan Allah na ta bayyana muku, kun ki ku gane. Nan jihar Kaduna yau ina Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i? Ka allami khulaqu aw lam yakunu, kaman ba halice shi ba, kaman bai taba zama gwamna ba. Allah ya kafa doka a kibi. Nasiru na faɗin magana, kaji ana cewa ƙarfe 6 ya ce ƙarfe 6. Useless and hopeless. Ka yadda ka karya dokar Allah, amma dokar wani ƙato dan uwanka. Ai na faɗa, na ce muku kujera aski ne, dole ka sauka wani ya hau. Ni wala ta da ya sauka, ko a TV ma ni ban ƙara ganin shi ba, ko a waya ban ƙara ganin sa ba. Ya ku waɗanda kuke kai, kuma rana na nan zuwa fa, rana na nan zuwa, wallahi duk sai kun sauka. Fa in kana khairan fa khaira, in alkhairi ka aikata lokacin da kake kan kujera zaka ga alkhairi, wa in kana sharran fa sharra, in sharri ka aikata zaka gani. Kamata dinu tudanu, yanda kai haka za a yi maka. Wani ita ce ka'idar Allah. Cikin abubuwa uku masu hallakarwa akwai shuhun muta'un, bakar rowa wacce ake bi. Na biyu wa hawan mutaba, da bin son zuciya. Duk mai bin son zuciyarsa ya hallaka. Ba ni na faɗi ba, Alƙur'ani ne Allah madaukakin sarki ya ba mu labari yake cewa:
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على قلبه وختم على سمعه وقلبه.
Wa katama ala sam'ihi wa qalbihi. Wa qalbihi. Waja'ala ala basarihi.
على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله.
Tambaye su, afala tazakkaruna? Sai ka karasa.
أفلا تذكرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, yanzu baka ga wanda ya riki son zuciyarsa ya zame masa abin bauta ba.
Wa adallahu Allahu ala ilm, Allah ya batar da shi kuma yana da ilimin. Wa khatama ala sam'ihi, Allah ya rufe jinsa. Wa qalbihi, Allah ya rufe zuciyarsa. Waja'ala ala basarihi gishawa, Allah ya sanya yana a idanunsa. Faman yahdihi min ba'dillah, jama'a zai shiryar da shi bayan Allah ya batar da shi? Ku ga mun shi. Akwai wanda ya isa bayan Allah ya batar da mutum ya shiryar da shi? Afala tazakkaruna, ba za ku zama masu hankali ba? Yanzu ya ku shugabanninmu na arewacin Najeriya, ashe lokaci bai yi ba da za a ce an zo ƙarshen wannan ta'addancin? Lokaci ya yi ko bai yi ba? Jama'a, lokaci ya yi ko bai yi ba? Where is our reps? Ina wakilanmu da muka tura? Where is our senators? Ina sanatocinmu? Ina gwamnonin? Wallahi yan uwa, abin da ya faru tsakanin Falastinu da ina da Isra'il, aya ce Allah yake nuna muku. Hadisi ne ingantacce daga mai gida shugaba Annabi Muhammad. Kafin a tashi kiyama, ba Yahude sai ya laɓe a bayan dutse, dutse ya ce, "Kai musulmi, zo, ga ba Yahude ya ɓoye a bayana." Inda aka kai harin nan fa shine mafi wuri mafi tsaro a duniya. Duk wani wuri da ake ba tsaro a duniya a yanzu, wannan wurin shine mafi girma. Dubi rayukan da aka yi ba. Alƙawarin Allah ne, kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله لقوي عزيز.
Wala yansuranna Allahu man yansuru.
ولينصرن الله من ينصره.
Na'am.
إن الله لقوي عزيز.
Inna lanansuru rusulana wallazina amanu.
ننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Allah madaukakin sarki ya tabbatar sai mun yi rinjaye ni da manzannina. Inna Allaha laqawiyyun azizu. Allah mai bala'in ƙarfi ne kuma Allah mabuwayi ne. Wai yau lalacewa ta kai a Najeriya wai za a yi sulhu da ɗan ta'adda. Lalacewa ta kai. Wani an san inda yake kwana, an kira shi mitin ya zo. Kai wallahi talakawa, ku je ku gyara alaƙa ku da Allah. Ni fa ina ji a jikina da ƙyar in ba da mu za a yi tashin alƙiyama ba. Ni wannan abun yana tsorata ni. Najeriya wacce take zuwa ƙasashe ta ba su agaji, yau mu ne muka koma haka. Kai, mu tambayi kanmu. Ka je ku daidaita da Allah, ka daidaita da sunnar Annabi Muhammad. Duk yanda za ka yi ku rabu da iyayenka da ‘yan uwanka da makwabtanka da al'ummar Annabi lafiya, ka je ka yi. Amma wannan rayuwar gaskiya babu tabbas a cikinta, babu tabbas. Wai soja ne miƙe a ina daga cikin wakilai, wakilin uwarwa, ubanwa ka wakilta, ubanwa ka wakilta. Kai wallahi mu mun yi imani fa ranar tafiya lahira ran nan babu zaman duniya. Kuma wallahi in kwanan mu bai ba wanda ya isa ya kashe mu. Duk son zuciyarka, nan gani nan bari dumaman mayya, nan gani nan bari dumaman mayya. Kai kasan ba zai ciyu ba. Wannan son zuciya da me ya kama jama'a? Wannan son zuciya da me yayi kama? Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi gishawa faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkaru. Akwai yar wata ala ramma.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت وكيلا.
Ce ya matsa can da Allah. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Yanzu ba ku ga wanda ya riki son zuciyarsa a matsayin abin bautarsa ba? Afa anta takunu alaihi wakila. Yanzu kai ne madogara a gare shi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ƙara da ci gaba da cewa
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟
Ya su talarma.
إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Am tahsabu anna aksarahum yasma'una aw yaqilun. Shin ko kuna zaton mafi yawan su suna jin gaskiya ne ko suna hankaltuwa ne? Inhum illa kalan'am. Waɗannan fa ba su zama kamar komai ba sai kamar dabbobin gida. You have to differentiate between the two. Idan ka ji Allah ya kira dabbobi, to akwai senior, akwai junior. Dabbar gida, an kana neman cikakkiyar dabba, in kana neman full dabba, ka samu dabbar gida, magana ta kare. Shi yasa da Allah tashi misalta su sai ya ce inhum illa kalan'ami, su ba su zamo ba sai kamar dabbobin gida. Ku je ku tambayi mafarauta, za su ba ku labari. Idan mai farauta ya yanka zomo, kamon zomo, ya zubar da jinin shi a bayyane, bai rufe jinin ba, ko zaki ya zo wurin sai gaban shi ya faɗi. Ba zai saki jiki a wannan wurin ba, don ya san an yi gwagwa tsula, an fafata. To banda dabbobin gida, ka kamo wannan kazar kayanka, sai ka ji wata da hankalinka ba zai tashi ba sai kana kiwon raguna da tumakai. Ita an ta tinkiya da yake cikakkiyar dabba ce. Kai jama'a, Allah ka gafarta mana. Da an kamo dai an yanka haita zara ido, la kaddara ta fada ma wanci, haka take faɗi a zuciyarta. Dabba a haka sai ka gama yanke su tas. To inhum illa kal an'am, su ba su zama ba sai kamar dabbobin gida. Kai da yake lalace wasu ta kai lalace, sai Allah ya ce balhum adallu sabila, kai sun fi dabbobin gida ma bacewa. To wanda Allah ya ce ya fi dabba bacewa, kai kana ga akwai wanda ya sai taro shi? Kana kallon tinkiya fa, kai ta hon, ba za ta tashi shigo maka ba sai lokacin da ka kama burki. In ka jira ita ma ya ta tsaya, kana tashi ita ma ta ce za ta daura niyya, saboda ta riga ta daura wa ranta kawai sai ka buge ta. Allah ka gafarta mana. Wannan ba karamar musifa ba ne, bin son zuciya. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce li kulli ibn adamin lahu arba'atun min al'ada. Kowane dan adam an ije masa abokan gaba guda huɗu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Li kulli ibn adam arba'atun min al'ada. Na farko a duniya, wannan duniyar abokiyar gaban mu ce. Sai gina plaza ake an kusa tashin alkiyama. Baka gani? Sai gina wato club club ake yi an kusa tashin alkiyama. Ana gina stadium an kusa tashin alkiyama. Gidajen kallo iri daban-daban an kusa tashin alkiyama. Atabununa bi kulli ri'in
أتبنون بكل ريع آية تعبثون.
Wa tattakhizuna
وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Wa idza batashtum
وإذا بطشتم بطشتم جبارين. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون.
Allah madaukakin sarki ce atabununa bi kulli ri'in ayatan ta'abasuna. Yanzu kuna gina kowace irin stadium ta'abasuna dan wasa. Yanzu ba wanda ya ci gaba fa a gidansa fa kawai sai ya ibi kilomita 4 5 gidan mutum ɗaya, ba abin da babu. Har silma akwai a gidan wani.
Na karanta muku hadisi a nan wannan masallacin. Yanzu waɗannan motocin da kuke gani ɗuma-ɗuma, jibga-jibga, ƙandara-ƙandara motocin nan, don kusa daina yayin su. Yanzu masu arzikin gaba da za su taso, kowa helicopter zai. Mamaki kake yi? Wallahi nan gaba duk gidaje an daina sa kwano, ɗakin za a dinga yi, kowa helicopter sa ina zai sauka. Za ku ce na gaya muku, muna nan tare da ku kafin a yi tashin alkiyama. Lokacin da gwanjo ya zo, gwanjo, come on, gwanjo, wannan gwanjo da ake siyarwa, kakanninmu suka ba mu labari, lokacin babu tufafi, kawai ka ga namiji da skirt, to ba kayan sa, mata su sa kayan maza, maza su sa kayan mata, saboda ba kayan. Har yanzu a nan Najeriya akwai mutanen da suke rayuwa da fatari, akwai masu rayuwa da ganye. Je ka Numan, Yola, ka tafi Zuru, tafi Naija, duk wannan kayan da kake gani su ba san shi ba. To mamaki kake yi nan gaba wai kaga mutane da helicopter? Kada mamaki ne? To abu na uku mai hallakarwa, annabi ya ce wa ijabul mar'u bi nafsihi. Kaga mutum yana jin kansa, yana jiji da kansa, shi ba kowa ba, shi ba dan kowa ba, amma kaga yanda yake ɗaukan kowa a banza, kuma alhali shine full banza. Domin duk mai ganin wani banza, ai shi ne cikakken banza. Duk mai kallon wani a banza shi ma banza ne, ko ma ka ce shi ne banza. Me ya jawo Fir'auna? Jin kai. Me ya jawo shaidan? Jin kai. Duk waɗanda Allah ya halakar da su ji suke sun isa, alhali ba su isa ba. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, wasakbara huwa wa junuduhu.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Annahum ilaina la yarji'una.
أنهم إلينا لا يرجعون.
Allah madaukakin sarki ya ce wasakbara, Fir'auna yayi girman kai, huwa shi wa junuduhu, da rundunarsa. Cabinet ne aka hada da tunda Allah ya halicci duniya ba a taba hada cabal prostatus na yan iska a duniya irin cabal din Fir'auna ba. Idan baka gane ba, bari a yi maka sharhi. Tunda uwarka ta haife ka a duniya, ka taba jin Hamana? Sai a cikin yan majalisar Fir'auna. Ka taba jin Karuna? Sai a majalisa. Duk fa abin da ake nema yana da wakilci. Ko mai kake buƙata, Fir'auna na da wakilcinsu. Sai Allah ya ce wasa kabara, yayi girman kai, huwa shi Fir'auna, wa junuduhu, da rundunarsa. Wasa kabara huwa junuduhu fil ardi, aban kasa, bi ghairi alhaqqi, ba tare da gaskiya ba, san zuciya da jin kansa. Wa zannu annahum ilaina la yarji'una, kuma shi zatansa cewa ba zai dawo zuwa gare mu ba. Fir'auna zatansa kawai ya riga ya zo ke. Ya ku bayin Allah, ku kiyayi ji da kanku. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kansa saboda Allah, sai Allah ya daga darajarsa kowaye. Kuma babu sakamakon kaskantar da kai saboda Allah face sakamakon wannan abin sai Allah ya daga darajarka a duniya, sai ya daga darajarka a lahira. Annabi Muhammad, wata rana bom ya tashi, mutane ana ta kalu inna lillahi wa inna ilaihi. Tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ga me ke faruwa a bayan gari. Lokacin da mutane suka taso, Annabi har ya dawo. A nan Najeriya fa, a nan jihar Neja, ba sai na kira suna ba, gwamna ne ya fito daga Abuja yana ta bacci, an kunna mai AC. Suna shiga Neja, ka san ba su da hanya. Gara muna ina? Aka ce muna gari kaza. Ce shegen gari da bai jin gyara. Wai gwamna ne zai ce wai wa jihar sa wai shegen gari da bai jin gyara. Wace irin masifa ce wannan? Bai fa gyara ba, amma saboda ya ci kuɗin, wai ka ji garin ne ma shege wanda bai jin gyara. Allah dai kai mu lahira.
Daga gidan aljanna. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah ya ce ka ambata lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujuda ga annabi Adam. Gaba ɗaya suka yi sujuda ta girmamawa, illa iblisa aba, sai shaidan ne yake yi girman kai, yana jin kansa, wasakbara wa kana min al-kafirin, ya zamo daga cikin kafirai. Allah ya ce fito mu daga gidan aljanna. Allah ya koro shi daga gidan aljanna, ya ce masa me?
قل
Qala fakhruj minha.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Bayan nan wa inna alayka la'anatiya.
وإذ قلنا للملائكة
Shi ma girman kan ne Allah ya kama shi. Qala fakhruj minha fa innaka rajim.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Allah ya ce fito min daga gidan aljanna na, fa innaka rajimun, domin kai jefaffe ne, watsatse ne, tsinanne ne. Bayan nan
وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Wa inna alayka la'nata ila yawmiddin, kuma tsinuwa ta tabbata a gare ka har ranar tashin alkiyama. Sai ya ba da uzuri. Qala fa anzurni ila yawmi yub'athuna.
قال فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Qala, Allah ya ba mu labari, shedan ya ce fa anzurni ila yawmi yub'athun, Allah a jinkirta mini zuwa ranar tayarwa. Sai Allah ya ce da shi qala fa innaka
قال فإنك من المنظرين.
Qala fa innaka minal munzirin. Allah ce kai kana cikin waɗanda aka jinkirta musu. To me shedan ya gaya wa Allah?
إلى يوم الوقت المعلوم.
Har zuwa wani lokaci wanda yake sananne, lokacin da za a tashi kiyama, kowa ya san matsayinsa. Sai shedan ya ce
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Qala, sai shedan ya kalli Allah subhanahu wataala ya ce bima aghwaytani, saboda halakar da ni da kai, la uzayyinanna lahum, zan ƙawata musu, fil ardi, aban kasa, wa la ugwiyannahum ajma'ina, sai na halakar da su duk gabaki ɗaya. Sai ya ware wasu, Allah ya sa muna cikin su.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayinka waɗanda suke tsarkaka. Allah ka sa mu muna cikin su. Idan Allah ya jarrabe ka da girman kai, ka shiga uku. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Duk wanda ke daidai da ƙwayar zarra na girman kai, Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Allah ka raba mu da girman kai. Kai, masu girman kan nan fa suna da yawa. Qur'ani ya ba mu labarin su daban-daban. Wasakbara fil ardi bighayri al-haqqi wa qalu man ashaddu min quwwa.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق.
Wa qalu man ashaddu min
قالوا من أشد منا قوة. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Allah ya ce fa amma adun, amma kun ga su adawa, fasakbaru fil ardi bighayri al-haqq, sun yi girman kai a ban ƙasa ba tare da wata hujja ko gaskiya ba. Allah ya ce wa qalu, sun dora da cewa ma na shaddu minna quwwa, wa ya fi su tsananin ƙarfi? Su suna jin cewa su ƙarfafa ne. Awalam yarau, shin ba su sani ba, annallaha allazi khalaqahum, Allah da ya halice su, huwa ashaddu minhum quwwa, shi ya fi su tsananin ƙarfi. Da Allah jama'a, Allah ya fi su ƙarfi ko bai fi su ba? Allah ya fi su. To haka kuma waɗannan masu jin kansu suna kashe bayan Allah. Wallahi ku tuna Allah fi ƙarfinku. Na ji boys ɗin wani, wai yanzu suka fara kisa, wai ba a ma yi komai ba, wai ba a yi komai ba, wai yanzu ne za su yi kisa. Kai, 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 ka san waye halittar Allah kuwa? Allah ya gini ka ce za ka rusa wa Allah gininsa. To ya kuki da nafas, duk wata nasiha da ake a duniya, ina tunanin ko wannan mimbarin zai ba da shaida ranar tashin alkiyama. Mun ja hankalinku, mun karanta muku ayoyin Alkur'ani, mun karanta muku hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun hada ku da Allah. To tunda 'yan iska ne ku, bari mu fito muku kiri-kiri.
Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce man a'ana ala qatl mu'minin, duk wanda ya bada gudunmuwa, duk wanda ya bada gudunmuwa wurin kashe mumini, ba laifin tsaye, babu na zaune, bi shadaril kalima, da rabin kalma, ya ci yawmal qiyamati maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillahi. Zai zo ranar tashin alkiyama rubuce a goshinsa wannan ɗebabbe ne daga rahamar Allah. Me muka yi muku? Me muka yi muku? Me muka tsare muku? Mu gwamnati ba dadinta muke ji ba. Babu wutar lantarki wacce za mu kalla, babu ruwa mai daɗi, babu hanya mai kyau. Ɗan karatun da muke yi, kun fara bin mu makarantu kuna kwashe mu. Kasuwa mu je ci, in kuka shigo ku yabi na yi ba. Kamu ba mu yadda ba fa. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa ba mu yadda ba kawai. Ba zai yi abin da a ce arewa zalla ke yin shi ba, ƙarya ne, akwai wata manufa. A fito yi mana bayani. In ba haka ba za mu tare a masallaci. Mu mutanen Allah ne, kuma Allah yana jin bukatunmu. Duk za ku ci ubanku da ku da masu gidajenku gabaki ɗaya. Ku zo ku kashe mu, ku zo ku yabi rayukanmu. Wanda duk ya fasa, Allah ya tsine masa albarka. Wanda bai ci amma ba, shi ma Allah ya tsine masa albarka.